To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato muku 'yan siyasa manya da matasa da kuma masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma dai da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Kamar kullum, za ku kasance da ni naku Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin zauren zamu duba tirka-tirkar siyasa da kuma zargin murkushe 'yan adawa da kuma sha'anin tsaro da ke addaban sassa daban-daban na Najeriya. Za mu kuma yi hasashe na wato yadda zaɓen 2027 zai kasance a daidai lokacin da ake ganin kamar akwai tulin barazana ga jam'iyyun adawa a yanzu na yunkurinsu na ƙwace mulki daga hannun ita jam'iyyar APC. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa a'a, APC din ce take razana da 'yan adawa din a wato a daidai wannan lokaci da ake tunkarar shekarun wato shekarar yaƙin neman zaɓe na 2026. Tabbas za a fara wannan yaƙin neman zaɓe. To a cikin wannan zaure domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci manya-manyan 'yan siyasa ne. Bari in fara gabatar da bakon farko, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda yake shugaban zauren kansiloli ne masu gafaka na jihar Katsina, kuma shine shugaban ƙungiyar nan ta wato Dikko Jobe na kamfen na 2023 da ya gabata, kuma shine shugaban gidauniyar nan ta Ɗan Galadiman Bebeji, wanda kuma ɗan kasuwa ne a lokaci guda. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To masu kallon da sauraron mu, barka da wannan lokaci.
To madalla. Sai kuma babbar bakuwar mu ta biyu, wanda ita ma ba bakuwa bace ba a wannan gida da kuma sauran kafofin yada labarai na Najeriya, Hausa da Turanci, wato Hajiya Rukayya Ibrahim, wanda 'yar takarar gwamna ce, 'yar takarar shugaban ƙasa ce a 2019 da 2023, sannan 'yar gwagwarmaya ce wanda take sharhi kan al'amuran mata da ci gabansu, kuma ita ce shugabar gidauniyar nan ta RIF, wato Rukayya Ibrahim Foundation, wanda kuma ita ma haka zalika 'yar kasuwa ce. Dan ke daɗe, barka da shigowa.
Barka ku dai, barka dai.
To madalla. To masu kallon mu, ga bakin kuma ga maudu'in da zamu dukufa a kansa, sai ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin da ku dan ganin yadda shirin zai kaya. A Honorable, bari in fara da kai. Kafin mu shiga cikin shirin, bari in fara maka da ta'aziyar rashin da muka yi na hakimin Bebeji, wanda Allah ya rasuwa makonni 2 da suka gabata. Muna amfani da wannan dama a madadin Kaftan da hukumar gudanarwanta baki ɗaya mu isar da wannan ta'aziyya na rashin uba.
Muna godiya kuma muna ansawa, Allah ya gafarta ma hakimi.
To Allahumma amin. To amin amin. Bari mu fara da matsalar tsaro, wanda a yanzu haka shi ke ci gaba da ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman ana dai zargin gwamnati da gazawa wajen magance matsalar tsaro. Kai ya shafi jihar ka ta Katsina, wanda a yanzu ake ganin ma kamar an ɗauko hanyar sulhu da 'yan bindiga, duk da ba sa ba da miƙa makaman nasu, amma wasu na ganin cewa kamar ita ce hanyar da tafi bullewa. Amma a lokaci guda ana ga a'a, a yi watsi da wannan, har shi gwamnan ma yana ganin ya fi kyau a nuna ƙarfi wajen kauda ta'addanci a arewa.
To alhamdulillah, idan muka yi maganar security, ko in ce matsalar tsaro a jihar Katsina, abu ne wanda muka sani shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Ɗaya gaje shi, ya zo ya same shi, wanda kuma lokacin da muke kamfen ya ma mutanen jihar Katsina alkawali cewa abin da zai fara ba ƙarfi shine tsaro. Kuma alhamdulillah yana zuwa ya ƙirƙiri hukumar nan tashi ta Sea-Watch, wato wasu jami'an tsaro da suke taimaka ma civil defense da kuma soja da 'yan sanda, wanda Malam Umar ba dan su wa'annan jami'an tsaron da shi mai girma gwamna ya kirkira ba, To da ba mu san inda muke ba a yanzu haka. Wallahi sun taimaki yankunan da suke fama da matsalar tsaro ƙwarai da aniya. Sun tare su 'yan ta'addan nan, 'yan bandit masu ɗauke da makamai a wurare da yawa, an samu sauƙi gaskiya.
To yanzu wannan hanya da aka ɗauko ta sulhu da 'yan bindiga, kana ga hanya ce mai bullewa duk da cewa ba sa miƙa makamansu?
To idan muka diba shi wannan sulhun, za mu diba shi da mahanga guda biyu. Na farko, a yadda aka san sulhu da ɗan bindiga ko in ce ɗan ta'adda mai ɗauke da makamai, idan dai ya tuba zai bari, zai aje makaman shi ne domin ya rungumi zaman lafiya. To amma dai a yadda muka ga abubuwan suke gudana a ita jihar Katsina, sai kaga ana yin sulhun, za su da makamansu ne, kuma a ce an yi sulhu a rubuta su tafi da makamansu. To amma bisa yadda abin yake, in aka yi sulhun, akwai wurare da yawa, kusan in ce kashi 85 ko 90 sulhun ya ɗore, ba mu ga inda aka ɗan samu damuwa ba, in ban da wuri ɗaya wanda jos sati 2 da suka wuce a ƙaramar hukumar Bakori, inda suka kawo hari har sau biyu, suka kashe mutane kuma suka tafi da wasu. Amma in banda nan, kusan ƙananan hukumomi 10 a yammacin jihar Katsina an yi sulhun nan, kuma sulhun ya yi amfani. Domin wata sa'a Bahaushe cewa idan ruwa ya ci mutum aka miƙa mai takobi ma karɓa yake. A matsalar tsaron ta yi kamari, wasu kansu ciyamomi, in ce shugabannin ƙananan hukumomi, suka yanke shawarar cewa su da kansu za su je su sulhu da waɗannan mutane domin su samu sauƙi a yankunan su, ko in ce a ƙaramar hukumar su. Kuma an fara ɗaya, biyu, sai aka ga abin ya yi alfanu. Amma dai bisa shi tsari, ko in ce guri na shi mai girma gwamna, gaskiya ba wani tsarin shi na a zo a yi sulhu da 'yan ta'adda za a murƙushe su kuma a kawo ƙarshen su. To amma dai ba da abin ya kai ya kawo, kuma su ciyamomi suka yanke shawara, shi shugabannin ƙananan hukumomi su riƙa yin sulhu da su domin su samu sauƙi. Hakikan mun gani a Faskari an yi, an samu sauƙi, an yi noma kuma an ɗebe amfanin gona, an yi a Sabuwa, an yi a Funtuwa, an yi a Ɗandume, an yi a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, an yi a ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, an yi Jibiya, an yi Batsari. Haka an yi zo an yi shi a Caranci, shi kan shi ƙaramar hukuma ta shi mai girma gwamna, da kuma Ɓata Garawa, wadda ni kaina ƙaramar hukuma ta an yi ta Kusada da kuma Kanke, wadda kuma ni ina daga cikin wanda aka je sulhu da su.
To kana ma ciki?
Kwarai kuwa.
To nan gaba za mu kutsa watakila mu ji yadda wannan abubuwa suke kasancewa. A Hajiya, bari in dawo gare ki. A jiya ko a shekaran jiya aka kubuto da 'yan matan nan na wato da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi, wato a Maga, wanda hankula sun tashi da yawa, wanda na san ire-iren ku mata 'yan siyasa a kuna damuwa ƙwarai da gaske da wato ci gaban mata da yanda karatunsu da tallafa musu. Kamar wannan, a matsayinki na mace, ya kika ji da yadda aka dirfafi, banda magana Kebbi din, akwai Kwara da Niger, duka an tafi an ɗauki mata, akwai Kano ma kwanan nan da aka kwashi waɗansu mata, an kwashi waɗansu ma a jihar Borno. Ya kike ji idan kika ji an kwashe 'yan mata a makarantu?
Ni da na ce ba zan sa bakina ba, ba zan yi magana akan wannan abun ba. Kamar ana wasan kwaikwayo da rayukan mutane. It's very annoying. Baka gani ba abubuwan da yake faruwa?
Abin Damuwa ne.
Abu number one is very annoying. Number two, I don't even understand, kamar irin sun ɗauki mutane dabbobi ne or what? Why are they just going to pack 'yan mata, yaran mata daga kuma secondary school, su ce su kwashe su, su ɓoye su kwana 2, su dawo da su? Dala wani irin rayuwa ne wannan? It's not even called for. Bata mana suna ake yi all over the country. Yanzu an rena mu Musulmai, an rena mu mu Hausawa, an rena mu mu Fulani.
Arewa,
Ana ɗaukar mu kaman kawai we don't even, ba mu da kai, we don't have sense.
Amma
Because wannan abubuwan da yake ta faruwa kamar wasan kwaikwayo ne. It's like ana yin film ne. What me yasa in za an san za a je an ɗauke su kuma an dawo da su, what for? Wato sai gwamnati ya kawo kuɗi.
Cewa aka yi An kwato su ne.
An ta yaya aka kwato su? Baka ji abin da wannan Shagumi ya ce ba? Ya ce ya kamata wai a shirya da bandit, kuma bandit wai an sideline nasu. Ya kamata a ce in suna wannan abun a zo a yi sulhu da su, kuma sun kowa ya sani cewa kuɗi ake samu. Haka ne Allah ya ce ka samu kuɗi da rayukan mutane?
Ba daidai ba.
Wannan, is it right? Ana ɗaukar rayuka ana kashe mutane. Najeriya akwai zaman lafiya haka? It's not right.
Amma ke yar jam'iyyar APC ce, Wanda kuma jam'iyyar ku ce ke mulki a Najeriya. Ba kya ga kamar za a ce gazawa ce na ta abin nan gwamnati?
Abin da ni kullum nake cewa, ka san ni fa ana ganin laifi na, an ce ni yanda nake magana ba haka ba ne, amma ni kuma dole ne in faɗi gaskiya because yana jin haushi in abu ya sami makocinka. To in baka yi addu'a ba, in Allah bai kare ka ba, zai zo gare ka. Because abin da muke gani kamar wasa wasan nan za ta zo ta ci Najeriya fa. Rigimar da take zuwa yanzu ba za mu iya ba, na rasa ba za mu iya ba, because muna ɗauka abu kamar wasa wasa, is getting worse.
Zai iya tsananta nan gaba.
Wallahi is getting worse. A kullum ina magana, na ce na farko ta bakin El-Rufai ya ce su suka kawo Muslim Muslim ticket, kan suka yi shiru. Ai kan ɗin nan akwai Hausawa, kan ɗin nan suna jin Hausa.
Akwai.
Kun zo kun ce kun yi amfani da Muslim Muslim kun karɓi mulki ko? Yanzu ga ku ga mulki kun yi na zuwa wasu lokuta. To duk mutanen nan da kuke gani ba wawaye ba ne, suna ma tunani su ma za su koma gefe sai su ce, to wai wayannan mutane me manufarsu ne? Suna nufin cewa Najeriya nan nasu ne su kadai? Tunda Najeriya nan akwai Krista, akwai Musulmi, akwai pagan, akwai wasu wannan a Najeriya. So people would not agree to be sidelined.
Bai kamata a yadda ba
Ba za su yadda ba. You cannot throw stone.
To amma an ce majority carry the vote, ai wanda suka Sun fi wanda suka Mutanen arewa ko musulmi.
You cannot Who are the majorities? Su waye ne majorities ɗin? Mutane arewa ne majorities?
Ko musulmi ba.
Musulmai ne majorities a Nigeria?
Eh, ana ga su ne mafiya rinjaye.
To ai tun da su ne majorities a Nigeria, suna so su mai da Nigeria country na musulunci ne?
A'a.
A to bari in gaya maka, kaga Saudiyan nan da kake zuwa, su waye suka yi jirgi ne? Ba Christians ba ne? Su waye ne suke? We need each other fa. Ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai Najeriya kawai musulmai ne kawai ba. Kullum an fito, malaman nan sun fito cikin social media, a arnawa waye waye su kawo su just suna ta hada hada kan kanmu, suna hada mana kai because we need each other.
So, ba kya jin daɗin yadda Su ma kiristocin wani lokaci
Muna buƙatar juna.
Kiristocin wani lokacin su ma suna wuce gona da iri.
Babu wanda shine aka ce ko ina babu inda babu the good, the bad and the ugly. Ko ina akwai mutanen kware, akwai mutanen da ba na kware ba.
Gaskiya ne.
To me yasa ba za mu kwaikwayi ba mu zo na lafiya? Najeriya me muke da shi ne?
Gaskiya ne. Bari in komo gare ka, Honorable Shafi'u. Kana daga cikin wani ɓangare na sulhu nan da aka yi a wasu ƙauyuka na jihar Katsina, kuma har an samu nasara. Dama kuma 'yan siyasa kukan shiga dajin wajen ganawa da waɗannan 'yan bindiga?
Ai abin da kai ne ka ce kana jagoranta al'umma kuma kana son zaman lahiya domin samun natsuwarsu, sai in ga ko ina ne zaka iya ba da rayuwarka domin kamar yadda kai alkawari ka karɓi rantsuwa cewa za ka yi duk abin da za ka yi na ganin al'umma ka sun yi bacci da ido biyu. Don haka ba laifi ba ne ba lokacin da ake sulhun, gaskiya kowa na zuwa, za a tafi da mai girma ciyaman, hada hakimi da dagatai, duka ana zuwa da limamai, duka ake zuwa a zanna a yi maganganu da su kuma a tabbatar da cewa yes, insha Allah ba za mu ƙara shigowa yankin ku ba mu doki dabba ko mu kora wani mutum ko mai wani abun. Ga wannan ne ake zuwa a yi, kuma an yi abubuwan nan kuma mun ga alfanun shi. Wannan ya sanya ka ga yawanci kano komai sai a haɗu da shi mai hakimi da kuma ciyaman da duka masu ruwa da tsaki a shugabanci, hada na addini, he a tahi a jihe a zana da su. Kuma su ma da shugabannin nasu suna da shugabanci da komi da kuma treat, ma'ana suna da kowa da inda yake kwabarin, ma'ana yana da area shi da yake mulka.
Sosai.
To a nan sai a zana da su, sai a ce to ga iyakanmu nan ne, nan ba za mu tsallaka nan ba. Idan kuma mun zo wuce za mu tsallaka mu tafi, ba ruwan kuɗin mu.
A'a, to.
To kaji yadda ake irin wannan sulhun. Kuma har ga Allah, duk da dai ba makamai ake karɓa ba, amma dai sulhun an ga alfanun shi. Sun zo sun ɗauka mana mutane sosai. Mu karmu kuma mu gaskiya mun ɗan yi ba ta kashi da su, an kakkashe su, an yi abubuwa da su. Amma dai dama mu da farko ma ba mu yi niyyar sulhu da su ba, saboda mu muna da mun shirya musu ƙwarai da aniya. To amma dai a ƙarshe suka ce sulhun na mu muna ba su ciwon kai, he muka aka hada aka yi sulhun. Kuma so far so good, duk da aka yi abin da har yanzu ba mu ƙara ganin wani abin da aka saka ɗan taka doka su.
Eh, amma ana zargin cewa kun ba da kuɗi ko ana ba wa 'yan bindigan nan kuɗi ne a yayin da ake wannan sulhu don su a daina kai hare-hare kamar yadda ka faɗa, kuma su kuma saki waɗanda ke hannunsu. Haka ne?
To ni dai Malam Umar, na je abin nan har sau biyu da aka fara yi. A lokacin da muka sa za mu yi sulhun, kusan ƙananan hukumomi biyar aka je, har mun je mun wuni ba su zo ba, muka dawo. Ban ga mun tafi da kuɗi ba, kuma tare nake da ciyaman ɗina. Kuma aka ƙara koma aka yi sulhun nan, aka samu Masalaha, aka samu matsaya, kuma aka ce an yarda da kaza da kaza da kaza, shikenan a je a zanna lahiya. Ban ga an je da kuɗi ba. To kaga ba zan iya ce maka gaskiya ana kai masu kuɗi ba. Duk da dai ba transfer ake masu ba, su komi cash ake ba su. Hakikan ni an je da ni, amma ni ban ga an je da bahun kuɗi ba ko leda kuɗi wanda aka ce an ba su don su.
Eh, to amma a ganin ka kai, meye riba su yan bindigan idan suka
Yawwa, babbar riba ita ce su ma da suke cikin daji suke kawo hari mana, ai dajin ba ganye suke ci ba, suna cin nama, suna shan komi abun daɗi, suna da kuɗi. To amma dai zai akai lokacin daga kuɗin nasu ba su da yadda za a su shigo cikin gari su sai wani abu. Duk kuma an zo ana bi duk informer ana kama ana kashewa. Inda aka kama ka da informer, za a kashe ka, ma'ana mai ba da bayanan sirri domin a zo a yi wani abu cikin gari, sai a je a kashe ka. Kuma wa'annan wanda nake maka bayani, su Sea Watch, yan jami'an tsaro da shi mai girma gwamna ya kirkira, wallahi suna ƙoƙari sosai domin suna bi suna gane duk wani wanda yake informer ne, ma'ana mai kai tsegumin cewa akwai wani, ku zo ku kama shi. Wallahi suna kama, kuma in suka tabbatar da cewa mutum na da laifi, wallahi ba a barin shi, ana kashe shi. To wannan abu yake sanya ba sa samun dama. Ga buhun kuɗi a daji, amma kuma ga yunwa, ko ruwa babu. To wani abu yana ba su ciwon kai wurare da yawa. Shi ya sanya su in aka yi sulhu sai ga sun shigo cikin gari, suna sayen su, suna abubuwan su lahiya lau, suna harkokin su na rayuwa ba.
Yanzu duk inda aka yi sulhun nan suna shigowa gari su ci kasuwa, su yi komai, su koma.
Kwarai da aniya, za su yi komai zo kamar da kai za ka je ka sai kanka, ka komai, ka tafi, ka ɗauka ka tafi, su ma haka za su yi ɗauka sai ba ruwan wani da su.
To Allah ya sa ya dore. A Hajiya, bari in dawo gare ki, musamman a daidai wannan lokaci da kike cewa Najeriya, ko da yake duk masu kallon ma sun yarda cewa Najeriya a hargitse take, mu kanmu mazauna ƙasar ba mu rungumi zaman lafiya ba a tsakaninmu. Wasu na ganin cewa siyasa ce, wasu kuma na ganin a'a, son zuciya ne da bangarori daban-daban. Har yanzu ta haddasa ma ƙasar Amurka, Donald Trump ya yi barazanan ya kawo hari don ya murkushe waɗansu da yake cewa ko ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi a Najeriya. Kiya kike gani a wannan tasirin wannan barazana ta Donald Trump?
To, abin da ya kawo Donald Trump ya sa baki a maganan, ai da ba su yi complain cewa ana kashe su ba, su Christian din, ai da Donald Trump ba zai sa baki ba. Ai Donald Trump bai taba sa baki a al'amuranmu ba. Kuma na farko ma Donald Trump bai ɓoye ba, ya ce lokacin Jonathan, mutanenmu, manyanmu sun ɗauki kansu sun je sun complain, sun ce Jonathan na kashe su, yana kashe mutane.
Haka, eh, kware.
Kuma su sun yi binciken su, sun gan ba wani Jonathan da yake kashe mu, muke kashe junanmu, mu muke haddasa rigima mu da kanmu. Suka zo suka ce za su taimake mu, muka zo muka nuna musu ba damuwa, za mu iya. Mu muka kai kara, muka ce ya zo ya taimake mu. Sai suka zo kuma suka zo suka fara binciken su, sai mu din ne muka ce ai a bari, za mu iya. Aka zo aka bar mu, muka zo muka yi a abubuwa da za mu iya yi, muka kawo wanda za mu kawo gwamnati, ko ba haka ba ne? Shi yasa aka kawo Muhammadu Buhari ya zo gwamnati. To rigimar nan dai ana ta yi, ana ta yi dai, amma ba ta yi yawa kamar yadda yake da ba, an dan samu sauƙi. To shi ne aka sa ido aka ce wannan shiryayyen abubuwa ne, amma dai za mu tafi a haka. Ɗan Najeriya akwai mantuwa, akwai haƙuri. So sun yi haƙuri, sun yi ta tafiya, tun da dai an dan samu sauƙi. Ai ba wai an rufe abin gaba ɗaya ba ne, amma dai an samu sauƙi, ana iya kasuwanci, ana iya abubuwa. Dama ɗan Najeriya abin da yake so kenan, shi dai ya samu ya ci ya sha, baya son rigima. Yauwa, to aka zo aka dawo kan present president, aka hada nan, aka hada can, aka ce to za a zo a yi Muslim Muslim. Su El-Rufai aka yi taimako, aka ce ba dattijawa a arewa. Aka zo aka kawo dattijawa manya-manya. Sai kuma ka sa abin da ke faruwa yanzu, ana ba justice, kowa na betraying wani. So da an betraying ɗinka, sai ka fito kai ta ihu, kai ta bala'i, kai ta waye, wancan bai yi ba, wannan bai gyaru ba.
So kina ga kamar shi Malam Nasir Rufa'i an ki cika masa wasu alƙawura ne shi yasa?
Dama ai ka san in kana ganin za a cire maka abinci a baki, ba dole ka yi ihu ba. You understand what I mean? So dole ne ya yi fighting wa kanshi, kowa ta kanshi yake. Kuma gwamnati daban-daban ne, kuma mutane daban-daban ne. Inda an yi wa Jonathan, Inyamuri ne, ya bari. Shi wannan Bayarabe ne ba zai bari ba. To Yorubawa suna kallon kansu kamar Hausawa ne, suna ganin cewa they are our second brother, ko baka sani ba? So duk wani abin da kuke kullawa, su ma sun sani. Inda kwalo-kwalo ne sun iya, inda munafunci ne irin namu, su ma sun iya. So za a tafi tare, kuma sun san wasan. So ba abin da zaka nuna musu da zaka tsorata su. An ce Bayarabe suna, Yoruba suna da tsoro, amma akwai wasu Yoruba da suka zauna a cikin Hausawa da suka zama Hausawa. So ba wani tsoron da za su ji. So duk wannan rigiman da ake sama da kasa, shi ba bai dame shi ba. Ya san harkan ne, sun san me ke faruwa. So ba za ka tsorata shi da shi ba. So is either a tafi a gama lafiya ko kuma a wargaje, kamar dai yadda Wike ya yi. Wike ya ce tun da ba za a tafi da shi ba, kuma ba za a taimake shi ba, to ai a bata wa shi kenan ba.
Kenan kowa ya rasa.
Har mutanen da ya kamata su yi magana akan kidnapping da ake a Najeriya, ana ɗaukar yara mata, ana haɗa su rigima, ka taba ganin su sun fito sun yi magana? Da yake party zai ruguce, baka gani ya fito ya ce, "Donald Trump, ka zo ka taimaki party Najeriya" ba?
Eh, haka.
Minista, former minister, ai ya yi ihu ai. Ka taba ji shi yana ihu akan ba taimake yara da aka kwashe? Ka taba ji shi yana ihu akan abubuwan talakawa da ake kashewa? Da yake harkar party
ne. Ko yayi dai baki ji ba.
A babu shi, da akwai shi da mun ji shi, ai baya boyo ai.
To bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda tattaunawa take kasancewa da manyan 'yan siyasa, Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, shugaban zauren kansiloli masu gafaka, wato masu ofis na jihar Katsina, sannan kuma shugaban wannan cibiya ko gidauniya ta Ɗan Galadiman Bebeji Foundation, da kuma Hajiya Rukayya Ibrahim, wadda take gogarmar 'yar siyasa kuma 'yar takarar gwamna, ko in ce 'yar takarar shugaban kasa a yanzu, wanda kuma ake damawa da ita a jam'iyyar APC mai mulki. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ci gaba. Ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da manyan 'yan siyasa, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, shugaban zauren wato kansiloli masu gafaka na jam'iyyar APC, ko mu ce na jihar Katsina a jam'iyyar APC, da kuma Hajiya Rukayya Ibrahim, wacce ita ma shugaban gidauniyar nan ne ta RIF, wato Rukayya Ibrahim Foundation, kuma gogarmar siyasa ce, 'yar takarar gwamna a jihar Kogi, 'yar kuma takarar shugaban kasa a 2023. To malamai, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da wannan lokaci.
To bari mu koma fagen siyasa, Shafi'u. A daidai wannan gaba mun ga yadda ake ta wato cece kuce, ana ta musayar zantuka akan makomar dai a wato wannan zaɓe na 2027, wanda 'yan jam'iyyar adawa na APC da PDP suke zargin kamar akwai makarkashiya daga jam'iyyar ku ta APC, wanda shugaba Tinubu ke son haɗiɗiye 'yan adawa gaba ɗaya a koma single party system ko one party system a Najeriya, tsarin jam'iyya ɗaya. Ka yarda da wannan zargi da ake?
To ai in aka ce maka zargi, daga inda aka ji an ce zargi, abin da ke da zargi ba a da tabbas ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Hakikan mun ga gwamnoni suna ta koma jam'iyya mai mulki, wato APC, daga jam'iyyar su ta PDP har ma da wata jam'iyya. To Kuma idan ka ga gwamna ya koma PDP, gwamna da cikakken iko a jihar shi, ba wani zai zo ya zare mashi ido bai ce sai ka dawo APC ko a ce gashi gashi. Ina ga kaman wani abu ne suka hanga a APC din yasa suka dawo a APC.
Kila tudun mun tsira ce.
Ba wai wanda aka zo aka tsare shi ko a ce yau ana tuhuma shi da shari'a ko wani abu. Su ne suke ganin kamar ya kamata a ce su dawo jam'iyya mai mulki saboda irin rauni da kuma rashin taɓa hukumi na ga jam'iyyar tasu da ke mulki, ganin cewa maybe ko kila idan suna wacan jam'iyyar ba za su iya samun karo na biyu ba ga inda waɗanda suke son su zarce. Wannan shi ke gani. Ta haka magana a ce wai ana zargin kamar ita gwamnatin tarayya ko in ce jam'iyya mai mulki tana son ta haɗe sauran jam'iyyu, ai har yanzu kowa na da daman da zai yi adawa kuma za su tsaye da 'yan takarkau da sauransu. Har yanzu doka ta ba da kuma muna gani ana yi. Kawai wa'annan da ke komawa jam'iyyar mai mulki ta APC, ba wanda ya zo ya ce masa kun koma dole. Kashin kansu ne suka koma raɗin kansu suka dawo jam'iyya mai mulki, kila don wasu manufofi nasu su cimma gurukansu. Haka ni ina ganin cewa kusan ma sai mu gode ma Allah mu 'yan jam'iyyar APC, ganin su sun ga yadda jam'iyyar APC take ta fi tasu, suka ga suka zaɓi su dawo jam'iyyar APC domin su ci gaba da zama cikinta kuma su ci gaba da zama kan kujerun.
So ba tilas ake yi musu?
Ba wanda ya masu tilas. Sabanin ma idan suna jam'iyyar sun san da cewa bisa irin raunin da suke da shi ko rashin haɗin kai da suka samu a irin jam'iyya, saboda ka za ka ga jam'iyyun suna da matsalar cikin gida, rashin fahimtar juna. Dan zaɓe ya zo kamar 2027 ɗin nan, zai wahala mutum ya ga kujerar ta kai saboda ba haɗin kai, kaga nasara ba ta samu ba. Dole kuma su mutum yanke hukunci kuma kan shi ya dawo jam'iyyar da ta haɗu kuma ta ɗinke take ci gaba da abubuwa. Ni ina ga wannan.
To, Hajiya, ɗazu kin ce shugaba Tinubu ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ya san hagunsa da damansa a siyasa. Wannan zargi da ake na cewa shine yake zuga wato ɓangaren Wike a wargaza jam'iyyar PDP, ga ADC din ma inda Malam Nasir Rufai ya koma da su Atiku ma kwanan nan ya tafi can, a duka ana ta makarkashiya don a ga cewa babu adawa kafin 2027, ku samu ku ci karanku babu babbaka. Ya kike kallon wannan kamar yadda shi Honorable Shafi'u ya ce?
Na farko dai, maganan Wike, shugaban kasa yana da abubuwa da yawa da yake gaban shi. So maganan Wike da partin su, shi Wike ya yi complain sun cuce shi. Ya ce sun yi blackmailing ɗan shi, sun yi cuce shi, sun ci amanansa. Da yake shi ma zai rama.
Haka ya ce.
Ya ce zai rama. Ya ce sun cuce shi, maganan gaskiya. Ya ce ana ta gaya mishi Allah Allah, ana gaya mishi annabi annabi, shi bai gani ba. Ya ce kuma sun cuce shi, shi kuma zai rama.
Shi ne yake ramawa yanzu.
Ramawa yake yanzu, faɗa ake yi.
Yanzu Tinubu.
To me da Ina ruwan Tinubu a wannan al'amari? Shi Tinubu ya ɗauko shi a FCT minister ne, kuma ya san yana PDP ai ko? Ai kuma Wike bai dawo APC ba, ko ya dawo APC? Bai dawo ba. Ya ce shi dai yana nan partin nan nasu, kuma shi da ya hannun shi za a rikita shi. To ina ruwan APC da PDP? Shi APC already ya riga ya samu abin da yake so ya samu. APC ya saya da kafan shi. Wayanda ake ta zargi, ake cewa ana ba su kuɗi wai su dawo gwamnoni, kuɗin da ake ba su ya ishe su. Wani kuɗi ne za a ba su su dawo APC kuma? Kowa fa inda zai mishi daɗi ne fa yake nema fa. Kowa inda zai mishi daɗi yake nema, kuma mutanen nan ba yara ba ne, manya ne. So ka san 'yan Najeriya da copy, duk abin da suka gan wannan yayi, to yaya ne ka shiga ya su ma sai su zo su biyo su shigo party din. To ADC da aka shirya, baka gani ba ai su PDP sun yi wasa tun da suka bar shi Atiku ya fita cikin partin su. A party ya lalace.
Ya lalace.
A ya lalace. Ai Atiku bai kamata ina magana Atiku ba, amma kuma in an ka gan gaskiya ka faɗe shi. Shi Atiku na kowa ne. Atiku yana tafiya da kowane yare. He's not biased, he's not tribalistic. Atiku.
Eh, to ai ya taba zama mataimakin shugaban
Shi ne nake ce maka is not biased, is not tribalistic.
Eh, ba shi da bambanci.
Kuma Najeriya nan a kullum maganan da ni nake faɗa, nake cewa a tafi da kowa, kowane yare. There is no tribe that is better than another. Shi ya nuna haka ɗin. Kuma kowa yanzu suna ganin in Allah ya taimaka, ba wanda ake tunanin 'Yan Najeriya a gaba, in ma Allah bai yi ba, ka san komai yin Allah ne. In Allah bai yi ba, 2027 mu za mu samu. Ana kyan zaton a arewa dai shi za a iya a ce shi ne zai zama uban namu. Ko na yi karya?
Ko kuma sun bari ya fice daga jam'iyyar.
Yawwa, tun da suka bari ya fita daga jam'iyyar ya koma ADC, harkokin gashi nan sai lallacewa yake, don abubuwan ba sa tafiya daidai. Duk inda akwai rashin gaskiya, abubuwa fa za su tarwatse. Nan kwanaki El-Rufai ba ya yi ta hawa kan mota yana ta zagaye a Kaduna ba? To yanzu ina yake?
Ya sauka. Honorable
Shi ne a kullum muke sa rai, muke cewa Ubangiji Allah ya taimake mu. In kana cikin gaskiya, gaskiya za ta zo.
Za ta zo.
In kana rashin gaskiya, za ka gan shi. What goes around comes around.
Ne zai dawo Yes. Honorable Shafi'u, a jihar Katsina, duk da dai za mu ce yanzu ba mu ji wata rigima ta siyasa ba, amma tun wani ƙalubale da aka baku a yayin da shugaban kasa ya kai ziyara aiki, inda ake allunan aka wallafa allunan talla da yawa da ake nuna cewa Katsina ba matsala, watakila wannan dalili ya sa ake ganin yanzu ko da gwamna yana ran gadin wasu ji'o ƙananan hukumomi, babu tallunan allace tallunan wato tallace-tallace na siyasa da fastoci. Wannan kamar kun ɗauki darasi ne daga abin da ya faru a baya ko kuwa?
To, idan ka kalli wancan abu da ya faru lokacin da shi mai girma shugaban kasa ya zo Katsina, President Bola Tinubu Jagaban, shi ya zo ziyara ne da abubuwa da yawa, buɗe ayyuka, ya zo ɗaurin aure da kuma ganin jihar Katsina, diba da jihar Katsina uwa ce wadda kowa yana ko shugaban kasa na so ya zo.
To, me ya sa?
Wanda kuma ƙwarai kuwa jihar Katsina jihar marigayi mai Gama Muhammadu Buhari da sauran manyan manyan mutane da aka taɓa yi a ƙasar nan, kowa yana son ya je Katsina.
Saboda jihar dai marigayi Muhammadu Buhari.
Kuma game da alluna da aka gani ɗauke da hotunan cewa ba korafi Katsina.
Yawa, ba korafi.
Ba Katsina ba korafi. Ita siyasa dama kowa da magoya ba suna nan, kowa so yake ga ya burge shugaba, so yake je hito da wani abu sabo wanda za a ce ai wannan ya birge shugaba. Odo da shi kanshi wanda ya zo da wannan Katsina ba korafin, kusan in ce abokina ne, tashi tare muka tashi da shi kuma mun yi siyasa tare.
Ba gwamna ya sa shi yayi ba?
Ba Gwamna ya sa shi ba, wannan raɗin kan shi ne. Shi a nashi tunanin Katsina babu korafi. Wannan dalilin ne ya sa ya zo yau allon shi ya sa hoton gwamna da shi mai girma shugaban kasa Bola Mai Tinubu, ya zo ya sanya lillika da mashiga Katsina da kuma wasu wurare cewa Katsina ba korafi. To kaga shi bai da korafi, kuma ya ga cewa mafi yawanci bisa yadda ake jagorancin, especially shi mai girma gwamna da ke tafiyar da jihar, gaskiya ba korafi.
Mutane ba su da
Ko ni zan iya faɗin wannan, ba korafi.
Wannan amma an samu sussuka kuma daga bangarori daban-daban.
Eh, dole ne dama suka ta hito daga yan adawa, suka ce dan me za a zo a ce Katsina ba korafi, wa gashi ana ta fama da rashin tsaro. Kuma shi wannan rashin tsaro gwamna baya bacci a kan shi, yana bugo bango, yana bugo mari domin ya ga an samu sauƙin matsalar tsaro. Shi kuma maganan rangadin da shi mai girma gwamna ke yanzu haka, wanda ya fara jiya ko shekaran jiya, na ganin ayyuka da abubuwan da ke tafiya a kowace karamar hukuma, wanda kuma sai ya yi 34 nan. Ba dalili mai girma gwamna yana zuwa yana duba ayyuka, kuma inda ake da kuskure ya zo ya ja kunne, kuma a buge da siyasa. Wannan dalilin ne ita jam'iyya mai mulki ta jiha ta ja kunnen duk wani magoyin bayanta mai riƙe da mulki, ko zababbe ko naɗaɗɗe, ya je aikin da yake yi, aikin da aka sa shi da aikin da jama'a suka zaɓe shi. Ba mai girma gwamna ya zo ƙaramin hukumar su ba a zo a buge da sa hotuna da fadanci da neman kujera.
da fadanci
To idan aka yi haka, idan aka bari wancan abu ya faru, abin zai koma kaman ana yawon kamfe ne. Har in aka sake tun daga shi kanshi mai girma gwamnan, hoton shi za a gani, in ba sa ba sai kaga hoton kansila shi ma an ce ana so tuta. To amma idan aka zo aka ja kunne, kaga ya a dai bar shi mai girma da makaraban shi su yi abin da ya dace, su duba ko ina inda suke ga an yi kuskure su ja kunnen su shugabanni su gyara, inda kuma aka ga an yi daidai kuma su yaba, kuma su kara ba da tabbacin goyon baya. Wannan dalilin ne ta jam'iyya mai mulki kuma APC ta ba da tabbacin cewa ba ta buƙata ganin fastar wani dan takara da yake neman wani mukami a wurin wannan taron da ko in ce wannan rangadin da shi mai girma gwamna zai na kanan hukumomi 34 har ya gama, domin ba lokaci bai na yawon kamfe ba, kuma kamfe yake ba.
Yana aiki ne wanda mu al'umma Katsina muka zaɓe shi, kuma da haka muka zaɓe.
To yayi, Hajiya, bari in ɗauke ki zuwa jihar ki ta Kogi, wanda a nan ma akwai rigingimun siyasa da yawa, wanda a baya kusan sunanki da na Sanata Natasha ya tashi sama, musamman ku ne aka sani mata da kuka yi fice wajen gwagwarmayar siyasa da kwatowa mata 'yanci. Ta samu nasara, ta shiga majalisa, kuma rigingimu sun biyo baya. Ya kika kalli wannan rigima nata, da kuma kafin in dawo ga maganar takararki ta baya da kuma wanda ma a nan gaba zaki?
Rigiman ta kamar yaya? Wanda suka yi da Akpabio?
Eh, har yanzu ai za a iya cewa rigimar bata je ƙarshe ba.
A ya je ƙarshe mana, tunda ta dawo kan kujerarta. Ba an ce ba za ta dawo ba, yanzu ba gashi ta dawo ba? To ai dama in baka yi rigima ba, ba za a samu zaman lafiya ba ai. Dama ai ita ba mace mai son arena ta ba ne. Kuma ka san yawanci Musulunci ya kawo cewa ana ganin bai kamata a ce mace tana kan gaba ba. To duk da maza ne a gaba, amma ya kamata a ce akwai ɗan respect don kowane namiji, wani babba yana da mace a gidansa. So na san bai zai rena matar gidansa ba, to bai kamata ya rena na waje ba. To in ka gan ana neman a rena ka ko kuma a ci mutuncinka, ita ta gani za a ci mutuncinta ne kuma za a rena ta. Shi yasa da ta gani zai ci mutuncinta sai ta tada rigima. Kuma ni wallahi ban gani laifinta ba yadda ta tada rigima.
Ake ganin ba ta da gaskiya.
Me ne rashin gaskiyar nata? Ya nuna yana so, ta ce ita kuma mata aure ce, ba za ta yi ba. To shi kenan sai a dinga tona mata asiri, sai a yi amfani da wannan a dinga ci mata mutunci. Ai bai kamata ba.
A ce an canza mata wajen zama ta ki, a ce kar ta yi magana a majalisa ta
Da can ma me yasa ita mata shugaban kasa da ba su yi rigima da Dino ba? Da bai nema ya ci mata mutunci ba? Ba su yi fada da Dino ba? Sun yi fada da Dino waye. Bai kamata a ce wai maza suna nan suna fada da mata ba. Matan guda nawa ne a National Assembly? Su nawa ne da za a zo ana ta wani jayayya, ana wani ta zo na can ko kar ta zo na nan? Mutum dama yana jin haushin ka zai dinga dizga ka ne cikin mutane. Kamar wanda na sani ne lokacin siyasa ya kira ni ya ce wai in zo. Na san shi, ya sani da muna irin wasan banzan nan da shi. To muka haɗu a cikin jama'a, ga manya suna tare da shi, wai a kirawo ni. Ni kuma na ki zuwa dan na san in na je rena ne zai yi, kuma zai sa gaba ɗaya mutane su raina ni. Yake in ya gani sai ce wai ke waye baki kuɗi? Ke ba 'yan Nijar ba ce, me ya kawo ki Najeriya? Na ce uba ake bi a Najeriya, kuma Nijar uwa ake bi.
Gaskiya ne.
A kan me zaka nema ka kaskantar da ni?
Ba zai
Sai na ce gwamna baya kiran gwamna ba, ba za ka rena ni ba. Ni ma na dizga shi, sai ya shiru ya rabu da ni. Dan da na zo da zai kaskantar da ni a gurin mutanen nan, don zai nema ya rena ni.
Kuma ke ba za ki amince da haka ba, Bari mu yi batun nan, watakila ya alakar ki take da gwamna Ododo yanzu na jihar Kogi a halin yanzu?
Kaga bai kamata ba. Wallahi alhakan mu lafiya lau, yana nashi ne ma yana nawa.
To yanzu zaki nemi gwamna din kuma a 2027 koko shugaban kasa zaki?
Ka san kana naka, Allah na nashi. Ai sai lokacin yayi. Ka san siyasa in ka shiga baka fita, ba za ka taba fita ba haka mutu. A kullum kana tunanin kana gurin ne. So ya danganta da abin da Allah ya taimaka maka da shi. Kuma siyasa ka san sai kana da kuɗi, ba kyauta ba ne. Ni ban da ubangida, ubangida na Allah, kuma Allah shine zai bani kuɗi.
Ba Yaya Bello ne ubangidanki a siyasa?
Yaya Bello ubangida na kamar yaya?
A wai tambaya ne.
Ai bai san ina ma siyasa ba, don ni yanzu tsoro na yake ji, yana ganin kamar ni maciji ne. Ka san, yes, in kai takara da mutum yana ganin kai da shi ɗaya ne. So duk wata hanya ta arziki ya taushe min, bai so in samu kan zo in taya shi faɗa.
Ki haske
Ko ba haka bane? Amma kuma ni na rungumi Allah na bari, kuma komi lokaci ne, in lokaci na ya zo zan yi.
To wasu na ganin da Natasha ta tafi Senate ta samu nasara, me yasa ke ma ba za ki nemi sanata ko yar majalisa daga Kogi ki shiga zauren majalisan ki ba?
Shi ne na ce maka ni na rungumi Allah, zan je lokacin yayi.
Za ki jira ki ga, me za ki
In lokacin yayi zan ni ma zan je. Ai ita ma ta fito takara sau huɗu ne, ni fa sau ɗaya na yi. To ita kuma sau huɗu. Ka manta shugaban kasa sau nawa ya fito aka ta danne shi? Amma da Allah ya yi da ya ci ba. To ni duk danne ni da za a yi, a yi ta danne ni, in lokacin yayi zan yi, in ban yi ba yara na su yi.
To bari dai zan sake dawowa kanki. Watakila wasu na ganin har yanzu Tinubu bai baki wani mukami ba kuma kina tare da jam'iyyar APC din, me ya faru? Amma kafin ki amsa tambayar, zan sake dawowa Alhaji Honorable Shafi'u Kyafau a ƙarshe, saboda lokaci ya fara hararan mu. Wannan siyasa da dimokuraɗiyya din, ana ta ganin juyin mulki a ƙasashen Afirka da yawa. Har jiya ɗin nan a nan ƙasar Gini an yi juyin mulki, ga Nijar, ga Mali, ga Burkina Faso. Wasu na fargabar a irin ma barazanar da ake na Trump zai kawo hari da waye, za a iya fawar gaza Najeriya da soja zai zo ya ƙwace mulkin idan ba ku yi hankali ba.
To a irin idan ka kalli ƙasashen Afirka, wannan juyin mulkin da ake ta samu, duk da dai ina dan jam'iyya mai mulki, kuma idan muka kalli gaskiya kamata mu faɗe ta, rashin adalci ke kawo wannan abu.
Rashin adalci.
Shugaban kasa shi wannan Umar Umbalo ɗin nan na Gini Bisau, ai da farko ba a yi zai ci gaba da tsawaita mulkin shi ba har zuwa yanzu. Shi ne ya kira majalisa ya ce a tura a bashi dama domin ya tsawaita mulkin shi har sai wani lokaci, wanda kuma saboda yana da dama da madahun iko ya wannan. To kaga Har ma an yi zaɓe, yau gobe ne ake dakon sakamako ya fito.
Har ma an yi zaɓen.
Kuma ko da ba a ce an kifar da shi ba, sakamakon hito dai shine zai ci zaɓen. Baiwa ya ci ya zaɓe, kuma asali ma referendum masu kai, ma'ana jin ra'ayin jama'a cewa ko ya zarce, kuma aka samu ya tsaya takara ya wannan. To duk irin wannan sa ran shi ke kawo kaga ana samun juyin mulki nan da can. Kuma maganan wai barazanan da shi Donald Trump ke mamu na Amurka, hakikan barazana ce wadda ya kamata dan Najeriya dibe ta sosai. To amma dai Najeriya fa ba Gini Bisau ba ce, Najeriya ba Afghanistan ba ce, Najeriya ba Burkina Faso ba ce ba. Najeriya ƙasa tana da mahimmanci kuma babbar ƙasa ce. Allah ma ba zai bari Donald Trump ma ya samu wata dama ya kawo ko wani abu na shi shigo Najeriya ba da cutar da Najeriya, domin wayannan mutanen da inda suka shigo cutarwa ne ba wani abu. Ko da suke ikirarin cewa za su zo su kawo hari domin ana cutar da Kiristoci, idan suka shigo ba za su iya bambance musulmin ba, su kashe su ƙyale Kiristan duka. In an hari, in bam aka jeho Kano, sai Kirista ya mutu. In aka jeho bam a Sokoto, sai Kirista ya mutu. Haka Maiduguri, idan ma ana nufin arewa kawai za a kawo harin kenan. To Najeriya kamar take ɗaya ɗaya ce. Ya kamata, kamar yadda Honorable Ruqayyatu ta faɗa, ya kamata a ban mutane su zanna lahiya, a ban mu mu fahimci juna. Ba yadda za a yi mu kori wa'insu, ba yadda za a yi mu hana wani addini shi ko ya ci abinci. Ya kamata malaman da shugabannin da 'yan siyasai su ba al'umma su zanna lahiya. Da haka maganan barazanar Donald Trump, yes, barazana ce wadda take da tsoratarwa. To amma dai Najeriya gaskiyar magana ba ƙasa ce wadda za a zama wannan barazana. Ni ne shugaban ƙasa, ba zan ji tsoron wani Donald Trump ko wata Amurka. Ni ma zan ƙoƙari in zanna da gindina mu ma a matsayin mu.
Amma ƙasashen biyu ba ƙarfin su ɗaya ba.
Ba ƙarfin su ɗaya ba. A yawanci mafi yawan ƙasashe za ka gan su ai ba wani ƙarfi gare su ba, ƙarfin zuciya sa ya wani ƙarfi. Kaman Koriya ta Arewa tana da makamai, hakikan tana da abubuwa, amma dai suna da ƙarfin zuciya. Sai kuna da ƙarfin zuciya za a ji tsoron ku. Wani za ka ga kuru ɗau ɗin da kurin da zai kai za a ji tsoron shi. Amma yanzu an ce kaza kaza, har Senate President ke hitowa ke cewa dan Allah kada a yi magana Amurka, saboda kaga ai tsoro ne wannan. Kuma matsayin nan number 3 kamar ya ɗan hirgita ne daga irin barazanar shi Wanda bai kamata ba haka.
Kuma wanda bai kamata haka ba.
To ni gaskiyar magana bana tsoron wata barazana ta shi Donald Trump.
To badalla, Your Excellency, bari in dawo gare ki a karan ƙarshe. Wasu na cewa Tinubu bai baki mukami ba saboda kina yawan faɗin gaskiya, wata rana ki da ki APC, wani lokaci ki da ki yan adawa da sauransu. Haka ne?
A kullum ina ce maka kujerar nan ba kyauta ake ba da shi ba. Kujera kuɗi ake bayarwa.
Ke ma kin tabbatar da haka?
Wallahi kujera kuɗi ake bayarwa. In ba ka da kuɗi, koma gefe ka sa wa Allah ido.
Ke kin gwada kika ga hakan ne?
Kuɗi ake bayarwa a ba da kujera, ba a ba da shi kyauta. Duk wanda ya ce ya samu kujera kyauta, ƙarya yake.
A wannan gwamnatin?
Duka gwamnatin, har na bayan. Ko ganin Tinubun za ka yi ma, sai sun karɓi kuɗi a hannunka, dala za ka je ka kawo. Duk wani manyan nan na Najeriya na yanzu wa'inda za ka je gurinsu kana so ka gansu, sai ka ba da kuɗi. Ni na faɗi wannan magana, in ba ka da kuɗi, koma gefe. So duk wanda ka gani yau yana kan kujera, ka je kana neman taimako ya baka, bai baka ba, ka ga laifin shi, shi ma kashe kuɗi yayi, shi ma wahala yayi.
So in kana da kuɗi za ka samu kujera.
To amma ya za a yi a gyara ƙasar kenan?
To ai shine shi sai mun faɗa yanzu, ba gashi ina faɗa ba, kuma zai je kunnen su, kuma za su san cewa mun san abin da ake yi. Ai mutane ba sa son gaskiya, kuma a cikin gaskiyar namu ake gyarawa. Wallahi ai ana gyara, because a kullum ni in na fito ina magana a social media sometimes, san ce mutane na Hausawa, Fulani, ku kuna ta magana da Hausa, kun ce eh, yaren ku ne, ba wanda ya ce bai da yare, kuma ba wanda ya hana ku ku yi yaren ku. Amma in kuna so ku ba da information ta kai ga kunnen wanda zai ji, sai ku yi Turanci.
Eh, sosai.
Ku zo kuna ta Hausa, ina zai tafi? Kowa ne ya iya Hausa? Ai su da Trump, ai ba da Hausa aka gaya musu cewa ga matsala ba, ai Turanci ne aka yi amfani da shi.
Da Turanci.
And thank God, magana da na yi yanzu kowa ya fara Hausa, Turanci. A lot of all these motivational speakers sun fara Turanci. Na ce kar ku ji kunya, duk yadda kuka yi Turancin ku kwaba, sako zai kai. A cikin dariya ma za a kai sako. Ka manta malamin nan na Zaria? In ya buga Turanci sai tambayi mataimakin shi, ya ce yaya, ya shiga ko da ƙarya?
Akwai guda jika Zaure ma yayi majalisa da Turanci.
Because yana so ya bada sako. Yawwa, kuma a haka kuma suka gane shi, suka understand maganganun shi. Kullum sai ku ce ku sai an yi Hausa, yan Hausa. Wasu ba sa jin Hausa. Akwai Fulanin da suke Turai, wallahi ba sa jin Hausa sai Turanci. Akwai Hausawa wanda suke kasa kasa, ba su ma jin Hausar, dole ne sai Turanci. In ka yi shi zai kai sako, zai kai, za kuma su ji.
To yanzu kina da tabbacin za a gyara Najeriya wata rana, irin waɗannan cin hanci da rashawa?
A kasan nan gaba suna neman su toshe mu daga magana, suna so a hana maganganun nan. Kana ji na, suna ganin cewa maganganun nan zai tarwatse Najeriya. Bai zai tarwatse ba fa. Lokacin da su ma suke neman takaran, ai da wannan rigimar suka shigo. So dole ne a bar 'yan Najeriya su yi magana. Kuma Baba Buhari ya ce in ba ku faɗi abin da yake damun ku ba, ta ya za mu sani? In ka ɓoye, ba wanda zai san kana da matsala. So dole ne mu faɗa ga inda akwai kuskure, ga inda akwai matsala, sai a je a gyara. Amma ku komai sai ku ce bari za a ɓoye, za a ɓoye. A'a, za a sai a tace magana a gyara, a sa wanda bai kamata ba. Ai magana a bar shi kowa ya ji, kowa ya ce a gaskiya wannan ta faɗi inda akwai matsala, za a gyara. Kaga masu karɓar kuɗin nan, in suka san cewa ana ta faɗa, nan gaba ba za su karɓi kuɗi ba. Za su saya su yi aikin su tsakani da Allah. Za su ce to shugaban kasa za ka gani, to za mu gaya masa. In yana so ya ganka, za mu gaya mashi, zai ba da feedback. Amma ko shugaban kasa bai son ganin ka, in suka karɓi kuɗi za su tusa ka ne. Sai su ce me yasa na ce bana son ganin wane, har ranka ne, har ya dame mu ne. Shugaban kasa bai san sun karɓi kuɗi ba. Kai kuma da kake da information mai kyau da zaka gaya shugaban kasa abun da zai amfane shi, an tare ka ganin shi dan me baka da kuɗi.
Ba an tare ka.
So Najeriya bai kamata ya zama haka.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin shirin, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. To muna godiya ƙwarai da gudunmawa da kuka bayar, da fatan kuma za mu sake gaito ku nan gaba don mu sake fafatawa.
You're welcome. Insha Allah.
To a duka duka nan za mu dasa aya a madadin Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau da kuma Hajiya Rukayya Ibrahim, sai kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri tare da Familerin da kuma Jackson wanda ya sada mu da ku, a madadin Ruben Okala, babban janar manaja na wannan gida, da kuma babban producer kuma shugaban kaftan ɗin baki ɗaya Abdulwahid Odeshile, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.
Ina sarkin